Tambaya ɗin nan ta farko, sallah da takalmi ya halatta. Dan mutum ya yi sallah da takalmi bai saba wa Allah ba, bai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah ya tabbatar da haka a sunnarsa ta aikace, kuma ya yi umarni a cikin sunnarsa ta magance. A aikace ya ra sallah da sahabbai, shi da takalmi a kafarsa, sahabbai suka bi shi sallah. Bayan ya sallaci wani adadi na rakawoyin sallah sai ya cire takalmansa, sahabbai ma sai suka cire nasu. Bayan an gama sallah sai ya ce, me yasa kuka cire takalman ku? Sai suka ce, mun ga ka cire naka ne, dan haka muka cire. Sai ce, to ai ni nawa takalmin mala'ika ne ya zo ya bani labarin cewa akwai najasa a jiki, dan haka sai na cire. Dan haka idan ɗaya daga cikin ku ya zo yin sallah to ya duba takalmansa, idan dai babu najasa a jiki sai ya sallah da su, babu laifi. Kaga wannan hadisi ne ya tabbata. Kuma ya faɗa cikin wani hadisi ya ce ku rinka yin sallah da takalma domin Yahudu ba sa yin sallah da takalma. Ya faɗa wannan duk hadisai ne ingantattu. Abinda waɗannan hadisai suke nunawa, ko dai ka ce halaccin yin sallah da takalmi, ko ka ce mustahabbancin yin sallah da takalmi, amma ba sa nuna wajibci. Halacci, mustahabbanci. Halal abinda ka iya yi, ka iya kin bari. Mustahabbi abinda in ka yi kana da falala, in ba ka yi ba kuma ba ka da zunubi. To kaga duk abin da yake makurarsa halacci, in ya samu daraja sama da ta haka mustahabbanci, to ba ka mayar da shi dole akan dukkan al'umma, sai fa in kana so ka kawo fitina cikin jama'a, sai fa in kana aiki da jahilci, ba ka'idoji na ilimi ko sanin ya kamata ba. Amma duk mai aiki da ka'ida ta ilimi ko sanin ya kamata, ya zo ya gana sallar takalmi shikenan. Ya ga wani yana sallah ba tare da takalmi ba, ya cewa dole sai ka sa kayan takalmi. In ma mutum mai da'awa ne yake raye a wurin mutanen da sun jahilci ma addinin, suna buƙatar sanin aƙidar ma kafin su zo mustahabbin, to bai kamata ma ka yi abin da zai iya jawo su kauce maka ba ma abin da za ka faɗa masa na saƙon musulunci suke yarda da shi. A yanzu ka tafi ƙauye, sai ka shiga masallaci ranar Juma'a da takalmi a kafarka, kuma ka ce ka gama nafila raka'a biyu irin tahiyatul masjid ɗin nan, ga gemu ga saje ga wandan ka iyakacin rabin gwiwa, kaga duk rukunin sun cika, ga aswaki, zaka fara inna alhamdulillah kai musu wazi, dan Allah za su ƙyale ka? Kaga dai baka saba Allah ba, baka saba manzon Allah ba, to amma baka yi aiki da hikima ba wajen shiga da takalmi. Abdullahi dan Mas'ud ke cewa ku faɗa wa mutane abin da za su iya karɓa. A tuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu? Shin so kuke a ƙaryata Allah ne, a ƙaryata manzon sa, ko so kuke a yadda da shi? Yadda kuke so a yi? To dan me za ku yi abin da za ku jawo a zagi musuluncin gaba ɗaya? To a faɗi bakar magana ga Qur'ani ko hadisi saboda wauta irin taku. Ba haka bai dace ko alama. Wannan asar na Abdullahi dan Mas'ud yana nan cikin Sahih Bukhari, yana cikin Kitabul Ilmi a cikin Sahih Bukhari. Dan wajen ka'idar ba da ilimi ne ake son a yi wannan. Ma'ana ga wani abin da ka san mustahabbancinsa, kana kwaɗayin ka yi aiki da shi, amma in ka yi aiki da shi a gaban jama'a marasa ilimi sun fi yawa, za su munana maka zato ko ma su kauce su ki karɓar wani abin daga wurinka mai mahimmanci saboda kaya wancan abin guda ɗaya, sai ka ƙyale shi ka je ka yi kayanka kai kaɗai da ba su sani ba, sai Allah ya cutar da kai hana ka lada, sai kai gaban jama'a za ka samu lada. Abin da samarin mu ba sa fahimta, akwai lokacin da zaka fito kana yi abin kuma kai ba Allah tattare da kai. Ah, yanzu idan ka je ka kulle ɗakin ka kai sallar takalmi dan raya sunnar Manzon Allah, dan ka aikata wannan mustahabbi, ba wanda ya sani, ba tare da ka fito ka ce ba san da na sallar takalmi ba yau, kaga Allah zai baka ladan ka, ba tare da ka fito ka ce wannan na sallar takalmi ba, amma sai ka fito dan mu gane kai Ahlus sunna ne, ba dama ne sai kun yi sallar takalmi. Niyyar nan taka ta zuci da ka taho da ita, uba halittun ka ya santa, inna mal a'malu binniyat. Ita ce za ta sa a rushe aikinka ko a karɓa. Ba haka mu daina yin abubuwa kawai na wani galatsi.
Dan ka san wata sunna guda ɗaya sai ya zanto yayi, kuma ka ɗauka kowa kafiri ne sai kai, ko kowa halakakke ne sai kai, ko kowa ɗan bid'a ne sai kai kaɗai ne Ahlus sunna. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud cikin Bukhari. An tambaye shi fatawa aka yi masa dangane da abin da ya shafi mai aikin haji ko umara, in ya je aikin haji ko umara, sallah zai nafila ne, zai raka'a biyu ne kasaru a cikin dukkan sallah ruba'iyya, ko kuma zai cika? Yace kasaru zai, dan annabi kasaru yi. Sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya zo na sallah bayan Usman dan Affan, shi kuma Usman dan Affan yana ba da fatara a yi raka'a hurhudu ne, ba za a yi kasaru ba. Kuma ya zo yi shi aka yi sallah tare da shi. Da aka tambaye shi me yasa kana ba da fatawa raka'a biyu kaje ka mai raka'a huɗu, ya ce li anna al-khilafa sharrun, dan saɓani sharri ne. Yace fata na a karɓi biyan farko din, ko da ba karɓi na ƙarshen ba, mun san mun dace da abin da manzon Allah ya yi. Da kai da Abdullahi dan Mas'ud, wa ya fi takawa, wa ya fi son ya aikata abin da manzon Allah ya yi? Kuma tsakanin yin sallah ƙasar, yin sallah raka'a biyu a halin tafiya da yin sallah da takalmi, wanne yafi ƙarfi? Yin ƙasar ya fi ƙarfi, amma ya ƙyale ya cika. Saboda me muka ce yin ƙasar ya fi ƙarfi? Kasaru bisa ga zance mafi inganci wajibi ce. In kai tafiya duk sallah mai raka'a huɗu kamar yadda ita biyu wajibi ce bisa zance mafi inganci. Dan hadisin Aisha da ta ce farkon lokacin da aka wajabta sallah an wajabta ta ne raka'a ta yi da raka'a ta yi ne, raka'a bibi ce da duk sallolin. Ta ce fazidat fil hadari wa ubqiyat fis safari, sai aka yi daɗi dangane da mazaunin gida ya biyu, a halin tafiya aka ya ƙara biyu kai, a halin tafiya kuma aka ƙyale ta yadda take. Sai ya zanto yanzu in kai mai ƙasar ka cika, kayi mai cikin sallah, kayi ƙari wasa ka. In dai sallar raka'a biyu ce sai ka zo ka ƙara biyu suka zama huɗu, ko a ahalari man za da fi salatu misla hamin ne hukuncinsa? Kaga da malikiya za mu hukunta ka ba za ka kai labari ba, saboda waɗansu ba sa fahimtar hatta nusus na a'imma din, nususul a'imma ba sa fahimta, haka suke karatun su shafa kansu su wuce. Da haka dai abin da ke kira ga samarin mu, yana da kyau mutum ya zanto yana son sunnar Manzon Allah. Yana bani sha'awa in ga saurayi na son sunnar annabi, kuma ya tsaya kai da fata a sai an yi aiki da sunnar annabi. Amma sai ka bi mutane bisa ga hikima da basira da ka'idar ilimi. Duk zafin ka game da sunna, ka karanta duk sahabbai sun fi ka zafi game da sunna, to sai ka kwatanta aikinka da nasu. Duk son sunnar ka baka fi Abdullah dan Mas'ud ba. Ya zo ya cika sallah bayan aqida su bibi za a yi, saboda kar ya raba kan mutane lokacin Usman dan Affan. Salaf za su yi sabanin da ya fi wannan girma, sabanin da suka yi kan cin naman raƙumi. Akwai masu aƙidar in ka ci naman raƙumi alwala ka ta warware sai ka sake sallah, kuma haka hadisin manzon Allah ya nuna. Malikiya suna ganin in ka ci ba wani sake sallah, dan sun ce alwala ba ta warwarewa wala bi akali lahmi jazurin. Ba haka mai Ismail ya faɗa ba? Dan ka ci naman tsohon raƙumi ko ma saurayin raƙumi ne da alwalan ka ba ta warware ba dai tana nan. To ka ganin magana ce ta alwala ta warware ko da ta warware ba. Dan Allah idan mutum ya sallah babu alwala, sallar sa ta yi? Amma ya so nawa muka ga cikin magabata mai aƙidar in an ci naman raƙumi alwala ta warware, ya zo ya bi mai aƙidar in an ci bata warware ba sallah. Kaga shi a aƙidarsa in shine ya ci alwalarsa ta warware, ba zai sallah a haka ba. Amma ya zo ya bi mutumin da aƙidarsa ba ya da alwala, amma shi tun da a aƙidarsa ijtihadinsa ya kai shi haka, ya yarda ya bi shi dan kasu raba kan al'umma. To dan Allah ya dace mu yanzu mu zo mu ɗauki magana yanzu misali, sai ka zo ka ɗauki maganar duk wanda bai sallah takalmi ba sai ka masa jafa'i, sai ka masa kaza. Wannan ba sunna bace ba wallahi. Da wannan mutum zai shiga bid'a bai sani ba. Allah kuwa shi addini tsaka tsakiya yake, ba a son kai sakaci, ba a son kai zafi da yawa. Yin sakaci da yawa yahudanci kenan, da haka suka yi ta halatta haram saboda sakaci. Yin zafi da yawa ka wuce gona da iri nasaranci kenan da kiristanci. Wa rahabaniyata nibta da uha ma katabnaha alaihim. Sun kirkiro ababen da ba a wajabta musu ba, amma saboda mai ibtiga arduwan Allah, neman yadda Allah suke, amma niyyar kadai ta cece su? Ba ta cece su. Kyakkyawan niyyar ka kadai ba za ta cece ka ba sai aikin ya dace da yadda shari'a ta ce. Shi yasa wani ce wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid kila tarafai qasd al-umuri zamimu.
Wato ainihin kada ka yi zafi cikin al'amari ka wuce yadda ake buƙata, sannan kuma kar ka yi ƙasa da yawa ka kasa kaiwa inda ake buƙata. Kila tarafai qasdil umuri zamimu. In kai zafi da yawa abin zargi ne, in kai sakaci da yawa abin zargi ne. Yaya za ka yi kenan? Tsaka tsakiya. Wannan tsaka tsakiyar ita ce aqidar musulunci cikin komai. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Mu musulmi ummatul wasat ne, hacci da sha, wa kulu washrabu wa la tusrifu, walladheena idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Ka'idar mu tsaka tsakiya, kar ka yi sakaci, kar ka zafafa da yawa. Ko manzo Allah ke cewa wannan addinin da kuke ji da gani yana da tsanani, duk wanda ya ɗauke shi da zafi to sai addinin ya ga bayansa. To sai ka ɗauke shi tsaka tsakiya, yana da sauƙi, amma in ka ɗauke shi da tsanani to sai ya gallabe ka. Wannan addinin yana da sauƙi, duk wanda ya ɗauke shi da zafi to sai ya gallabe shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma yawanci za a ga mutum ya shiga rashin karanta usul na yan bid'a, usulul mu'tazila, usulul khawarij, da al-murji'a, da al-qadariyya, da ar-rafida, da al-asha'ira. Waɗannan bid'o'i, bid'ar i'tizali wadda ta samo asali daga Wasil ibn Ata al-Ghazal, bid'a ta khawarijanci wadda ta samo asali daga mutumin nan da ya zo ya fitsari a masallacin Annabi, bid'ar wato ainihin rafidanci, shi'anci kenan, da bid'ar ash'ariyanci da menene, dukkan su suna da waɗansu usul. To waɗannan usul ɗin nasu waɗanda a kansu suke gina aƙidarsu sun shiga cikin littattafan tafsiri da waɗansu littattafai na tarihi da waɗansu littattafai na sira da waɗansu littattafai na suluk da akhlaq. Sai mutum ya karanta aƙidar a wani littafi ta ɓoye a wani sako, ya ɗauke ta tsammanin sa aƙidar Ahlus sunna ce, bai sani ba khawarijanci ne. Manzo Allah ya faɗi siffan khawarij, ya ce za a gansu mutane ne da ɗayan ku zai rena sallarsa in ya ga tasu, zai rena azumin sa in ya ga nasu, zai rena ƙira'arsa ta Qur'ani in ya ga yadda suke yi. Yace amma suna fita daga cikin musulunci irin yadda kibiya take fita daga cikin kwari idan an harbata, haka suke fita daga musulunci. Yace za ka same su matasa ne da suke ɗaukan addini da zafi sama da kima. Za ka same su a da alamar da suka baiwa kansu suke ware kansu yin aski kwalkwabo. Shi yasa ake cewa yin aski kwalkwabo ta ɗin nan siffar yan bid'a ce, na siffar khawarij ce. Sai ga wanda ya je aikin haji ko umara ko in mutum yana da wani rashin lafiya kamar da muka faɗa tun baya. Da haka dai ka gina abu kanka ta ilimi. Shi kuma ilimi ba iya samun sa rana ɗaya, sai an daɗe ana yi. Kuma ilimi ba ka samun shi kai kaɗai da kai sai da littafi, dole sai da malami. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa: akhi, lan tanala al-ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadin wa tulu zamani. Dole akwai buƙatar zaka'i, zakakuranci da kaifin hankali kafin a sami ilimi. Akwai bukatan kwaɗayin ilimin da maitarsa. Akwai bukatan ijtihadi, wato jure kowace irin wahala a fagen neman ilimi. Akwai bukatan a samu kuɗi ko yaya suke, dan da su za a sai littafi, a sai alƙalami, a sai exercise ɗin rubutu a kan wani labirari. Akwai bukatan kuma a samu malami, ga ka ga malami, ba za ka zo kai kaɗai ka karanci abin nan ba. Akwai bukatan kuma a ɗauki lokaci ana yi. Ba daga zuwa makaranta ba ne ba yau sati ɗaya sati biyu za ka yi rauni ka zama malami. Ba daga zuwa makaranta ba ne ba ka sauke littafi ɗaya ko biyu zai zanto kawai ka malantar da kanka, sai shaidan ya yaudare ka. Dole sai ka ɗauki zamani kana yi. Larura ta kan sa a ƙasa irin tamu da ilimi ya yi ƙaranci mu fara karantarwa kafin mu kai wata matuƙa ta ilimi, saboda in muka ce sai mun kai waccan matuƙar, to ai akwai miliyoyin musulman da mu mun ɗara su, wanda sai su rasa fahimtar addini, ana jiran sai bayan mun yi karatu. To sakamakon haka, dan kar su kasa fahimtar addini har su mutu ba su iya fatiha da za su yi sallah da ita ba, a matsayin mu na ɗalibai sai lokacin mu da muke karantar da su. Wannan yana da kyau, amma inda illa take, duk wanda ya ware darasi yana karantarwa, Mutane suka fara taruwa 30, 40, 50, to sai ya ɗauka shi ma balaga Sidratul Muntaha, ya je Sidratul Muntaha, ba shi ba ƙara ilimi. To shikenan, daga baya tun za a tambaye shi yana tawazu ya ce wallahu alam, wata rana sai an tambaye shi yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah ƙarya, dan kar ɗalibansa su gane kasawarsa. Kuma wata rana zai zo ya gina barna, sai bayan ya gina sai a fahimtar da shi barna ce, kuma sai ya ki dawowa, saboda yana ganin in ya dawo zai ji kunya. Ya zan yi da wanda suka yi mun kabbara lokacin da na faɗa, yanzu kuma yanzu in ce kuskure ne, za su yi kabbara ko ba za su yi ba? In dan Allah kake yi, ba ruwanka da wannan. To shi yasa dole ne matasan mu sai mun tashi maganar ilimi, kar mu yi sakaci da ita. San addini yana da kyau, amma wallahi duk wanda yake son addini baya da alaka da ilimi zai yi hasara mai yawan gaske. Kuma shi ilimi ba wurin malami ɗaya ake koya ba, wurin malamai da dama, kowa akwai basirar da Allah ya masa. Masu hikima su ne suke kallon kowane malami me ya fi fahimta, sai su koyi wannan abun a wajensa. An taba ganin Imam Malik ibn Anas a wurin wani malami a Madina, yana zaune a wajensa tun daga safe har wajen azhar, amma babu exercise a hannunsa, ba biro. So dan suka ce, me yasa baka rubuta abin da yake faɗa? Yace dama ba na zo don in rubuta abin da yake faɗa ba. Abin da ya kawo ni wajen shi, mutum ne wanda ya iya wa'azi, yana da hikima, sannan yana da takawa da tsantseni, sai nake zama da shi dan in koyi wannan ɗabi'un. Amma a fagen hadisi zero ne, ba abin da ya sani, me zan rubuta? A fagen hadisi zero ne, amma na zauna don in koyi wa'azi, don in koyi hikima, karin magana, basira, yaya ake a jawo mutane a ce musu kaza. Ce abin da ya kawo ni kenan. Amma a hadisi ko abin nan bana buƙata a wajensa. To kaga kenan idan ya tashi karɓan hadisi sai je wurin zarata irin su Imam Zuhuri, fiqh kuma irin su Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'a ibn Abdurrahman, menene irin su Sa'id ibn al-Musayyib, a wurin su kuma nan zai je ya ɗauki fiqh, ilimi, tafsiri, waye da sauransu. To irin abin da matasan mu yau ba sa gane kenan. Idan wani ya saba da ni sai ya haramta wa kansa sauraron sauran malamai, ya ɗauka cewa in ba ni ya saurara ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Wannan kuma sabo ne da Hausawa ke cewa turken wawa. Ba haka duniya take ba. Ka saurari sauran ka ji me za su ce. Ka saurari sauran ka ji me za su ce. In dai kana da adalcin saurari, ka saurara ka ji me za su ce. Hikima Allah na ajiye ta akan duk wanda ya ga dama. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Magabata na da har alfahari ne a ce kana da malamai 50, kana da malamai 200, ba kawai na bogi ba. Kowanne in an tambaye ka me ka taɓa koya a wurinsa, kana da abin da zaka faɗa. Dan kana zuwa ka saurare, ba wai zuwa na yayi ba, ana zuwa nema bari in ji. Kana zuwa ka ba da hankalinka ka ji, ba wai kawai zuwa kake ka tashi ba. Shamsuddin Zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala ya kawo sirar, ina jin tarihin Ibn Hibban al-Busti ne. Ibn Hibban al-Busti yake cewa wannan ilimi da kuke gani na hadisi mun koye shi a wurin malami ɗai-ɗai har mutum 2000. Zahabi ya ce wa haka za faltakunil himmatu, haka ya kamata himma ta zama, haka ya kamata ƙwazo ya zama. Kuma inda zaka tambaye su wurin kowanne mai koya ya san mai koya. Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo yi littafin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, wanda ake masa taken la hijrata ba'da al-fatih, in dai sharhin Bukhari ne to an yi Fatiha an tashi daga Ibn Hajar. Da shi da wa suka yi? Da shi da ɗalibansa. Research yake ba ɗalibai, shi ma kuma ya je yayi. Shekara 20 yayi yana wallafa littafin, wallafa littafi ɗaya shekara 20. Wace gaggawa ne muke yau? Dandanan ba mu tafasa ba mun kuna. Shekara 20 wajen Fathul Bari yana rubutawa. Kuma da ya tashi kowane fanni sai ya lura wa ya fi shahara a zamaninsa, sai ya koyi wannan fannin aurensa, tunda akwai wadatar malamai. A cikin abin da ya shafi ilimin hadisi sai ya samu Zainuddin al-Iraqi. A wannan lokacin daga Zainuddin al-Iraqi labari ya kare. Wajen lugha sai nemi al-Imam al-Fairuz Abadi, Mai littafin Alkamus Muhit, ya zanto shine malamin sa na lugha. Wajen fiqihu sai ya samu waye, ko Imam al-Bulqini ne, haka da yayi ta bi zaratan malamai a lokacin sa, dakkan malamai a lokacin sa. Da haka ilimi yake karuwa. Amma idan ka zo ka karanta wani littafi ɗaya, wani hadisi biyu, wani hadisi uku, ka ɗauka kowa ya kafirta, sai kai ka ɗauka kowa dan bid'a ne, kai kaɗai ne dan sunna. To idan mutum ya ga dama a magana sai ya ci gyaran ka, in mutum na son ya maka ta'annuci. Shi yasa sai kai ta abu kawai ana ta kallon ka ne. Amma idan mutum sai ya zo ya saka gaba sai ku yi magana, sai ya ci gyaran ka a magana, kai magana sai ya ci gyaran ka a magana. Sunna nawa ka saba wa lokacin da za ka yi magana? To amma uzurinka baka sani ba. Shi yasa shi ba zai ce maka yi bid'a ba dan ka saba sunna kaza wurin magana dan baka iya ba. To amma kai dan me kuma zaka aibata wani? Kuma lokacin da kake bin sunnar dan wa kake bi? Dan Allah kake bi da ya baka lada, ba dan ka tursasa wani ba. Kuma menene burinka? Jama'a su fahimci sunnan nan su zama kamar kai, ko kuma burinka ka burge su kai kana yi su suna bid'a? Kaga duk wannan sai ka kalli wannan a cikin maganganunka da aikinka. Ba mu ba za mu baka ansa ba, dan Allah ne ke hukuncin abin da ke cikin zukata. Amma muna baka waɗansu al-khututul arida waɗanda za su waye da kanka. Saboda haka dan Allah matasan mu a baiwa ilimi muhimmanci, a dage, kuma sai an ɗauki lokaci ana yi. In garinka ba malami sai ka je wani gari. Akwai lokacin da garinka ko akwai malami, kana da abokanai da yawa, ba za ka iya karatu ba. Daga nan sai ka tashi sai ka tafi Kano, sai ka tafi Sokoto, nemi labarin wani malami ko a Zaria ko a Kaduna ko a Sokoto ko a Kano da kake jin ka san abu kaza ya iya shi, sai ka nemi izininsa. Malam, ka bani izini, ina son zan zo kwana 30 ko 40 dai in karanta babi kaza cikin littafi kaza, ko babi kaza da kaza cikin littafi kaza. Zan nemi hutu a gari na in taho in zo in yi wannan. Zan taho da guzuri na, abinci sau uku a yini. Zan nema kada masauki ko kuma yin akwai masallaci na gairar kwana ciki. Guri na in karanta wannan babin. Idan ka je cikin kwana 30 da za ka yi ko 40, sai ka karanta abin da inda a garinka ne sai ka yi shekara kana yi. Saboda me? Can garin aikin da ya kai ka kenan. Baka da aboki, ba wanda zai faɗa ma mutuwa, ba wanda zai faɗa ma ɗaurin aure, ba wanda zai kai ziyaranka, ba wanda za ka kai ziyaransa, ba dubiya a asibiti, ba barkar haihuwa, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Baka san kowa ba, sai lokaci ya yi maka yawa sai ka haddace duk abin da ya kamata ka haddace. Amma in kana gida, in ba ka kawo ziyara ba za a kai maka. Fitintunin rayuwa, in ma baka fitinu ba, wani zai fitine ka. Tsayawa za ka yi a ƙofar gida, za ka yi nazari ko kana duba littafi, sai wani ya zo wucewa, za ma shi yana neman wanda zai yi hira ne ya rasa, sai ya zauna wurinka. Amma idan garin da ba wanda ya san ka ba ne fa, ya so da dama nukan tashi a Kano wani lokaci, in na zauna a gida zan yi karatu, waya kawai ba za ta bar ni ba. Idan na kife waya, masu sallama motsi kaɗan, assalamu alaikum, to sai in tashi, sai in hawa bin hawa, sai in zagaya cikin gari, sai in je wata unguwa inda ba a tsammani na, ba wanda zai tsammanin a irin wannan lokacin ina unguwa kaza a cikin masallaci kaza, can wani masallaci irin na yan darika dariƙan nan wanda ba su sanni ba, ga kurtun majina da buzaye da sirbuna a rataye. Wallahi sai ka zauna sai ka awa biyu kana karatu, ba wanda ya ce maka ci kanka, dan ba wanda zai je nan nema na bai san ina wajen ba. Sai kai nazari mai tarin yawa ka samu lokaci. Amma in dai ka tsaya a garin ka zaka ji kunyar a ce a yanzu kamar ni kuma na ɗauki malami na je wurin wani, sai kunya ta hana kai karatu. Ko ka je wurin malamin, ya kamata ka je wurin fa, amma in ka je sai ga ɗaliban ka su ma sun je wurin, to kuma kana ganin a ya za mu yi sahu ɗaya ne da su wurin malam wane, da ka leƙo ka ga ɗaliban ka kai ka daina zuwa, wai kar su raina ka, wai kar su gane, don gobe in ka faɗi wani abu to za su gane. To idan ka ƙi ku je tare da su ku ɗauka, wata rana sai ka samu ƙasa da haka, shine ka tsaya ka saurare su su faɗa. Za su yi ta zuwa suna samun fa'ida, kai kuma kunya ta hana ka je. Fa'idojin nan da suke samu kai baka samu ba. Wata rana sai a tambaye ka kana da bukatan wannan fa'idojin, amma kuma kashi baka je wurin ba. Sai ka faɗi kwamɓale, sai su ce muku mun taɓa jin an ce kaza.
Sai ka samu kanka cikin matsala, ka warware naka ko kuma ka rushe nasu. In ka rushe nasu, su gane baka da ikhlasi. In ka warware naka kuma, za su raina ka kenan. Amma inda kun je tare da su kun ɗauko, tun da dama ka sa karatu, kila ka fi su riƙewa sama da su. To abin da yawanci da dama ba sa fahimta kenan. Ina jin kila wannan zai dan bayar da haske dan tsaloli da dama. Matasanmu, yan uwa Ahlus sunna, ana fahimtar sunna yanzu a garin nan sosai da sosai. Matasa, musamman matasa maza da mata, duk ana fahimtar sunna. To amma abin da zai sa fahimtar ta dore kuma a ci moriyar fahimtar, karatu. Kuma dole sai da ikhlasi, yin abu dan Allah. Wallahi shedan zai iya zuwa ya ƙawata maka abin kana tsammanin mai kyau ne, baya da kyau. Asalinsa mai kyau ne, sai shedan ya buga ta wata hanya da zai gurɓata maka shi, ya lalata maka shi. Ibn al-Qayyim a cikin littafin ko dai Alfawa'id ko kuma Bada'i'ul Fawaid, yana da littattafai ɗaya Alfawa'id juz'i ɗaya ne, Bada'i'ul Fawaid juz'i huɗu ne. To ina kyautata san dai a cikin Bada'i'ul Fawaid, in ba nan ba cikin littafin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, yake cewa shaydan mashiga guda bakwai ce yake shigar wa ɗan adam. Farko abin da yake so kai shirka. Idan yayi iyakacin ƙoƙarinsa baka yi shirka ba, ko karama ko babba ko boyayya, duk ka kauce masa, sai ja ka mataki na biyu, shine ka yi bid'a, dan ya san ita ke biye da shirka wajen laifi. Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas yake cewa inna abghadul umur ila Allah al bada'i'u. Yace mafi kin abin da Allah ya ki a duniya bid'a. To idan shaidan yayi kai bid'a ba kai ba, so ke ka aikata kaba'ira cikin kaba'ir. Idan yayi ka aikata kaba'ira ba kai ba, sai tafi da kai mataki na gaba, ka aikata saga'ir. Idan yayye ka aikata saga'ir ta yi ba, sai tafi da kai mataki na gaba. Ya za ka kai sakaci da wani wajibi? Idan yayi ba kai wannan ba, sai je mataki na shida. Ya zai karɓi da wani mustahabbi? Yayi mustahabin ma ka ki rabuwa da shi. Mataki na ƙarshe da zai maka shine ababe guda biyu, ga mai kyau ga mafi kyau. To ya zai ka aikata mai kyau ɗin don ka yi hasarar mafi kyau? Duk sai da ya bayar da misalai akan haka. Har wata kisa suke kawowa a cikin littattafai na wa'azi. Wani bawan Allah na kwance ƙarƙashin wata katanga yana barci, sai shi ya zo a sufar da ya ce, bawan Allah, a madadin barci ka tashi ka je ka yi alwala mana, ka yi sallar nafila ko raka'a biyu. Kaga wannan ai nasiha ce, shedan da nasiha. A'a, yaga haka ne kan sai ya tashi ya tafi neman ruwa ya alwala, ya zo ya sallar raka'a biyu. Kafin ya gama sallar nan, inda ya tashi nan katanga ta faɗo. To wai abin da Iblis ya kalla shi ne, ya tabbata cikin hadisi, duk wanda gini ya lufta masa ya faɗo ya mutu, ya yi shahada. To ya zai shahada haka wai? Bari je sallar nafila raka'a biyu. To saboda wannan illa ta shaidan, saboda wannan illa ta shaidan, shi yasa sai kana da kafa kafa. Mashiga biyu yake bi wa dan. Mashiga ta farko ta tsanani, in ya ga kai mai himma ne sai ya sa ka tsananta sama da kima. Mashiga ta biyu ta ragwantar da kai, in ya ga dama kai mai kasala ne sai ya ƙara kasalantar da kai, yayi ta maka tamanni, yumannik, zai yi ta sa kana ta gori, ai zan yi kaza, taswif, saufa af'alu kaza wa kaza, sai a hankali na yi har ka mutu ba kai ba. Saboda haka dan Allah matasan mu su tashi haikan wajen harkar karatu. Wannan fahimtar idan ba mun tsaya tsayin daka mun gina ta ilimi ba, to sai ta zame mana matsala. Sannan wani matsala kuma da take ƙara damun mu, wanda na fahimce ta cikin